Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci da saduwa da ku a wannan rana mai muhimmanci wadda nake so a cikinsa na yi bayani dangane da wani mafarki wadda yake da muhimmanci. ‘Yan uwa, mu duba mu kuma ƙaru da shi. Wannan mafarki shine mafarkin dariya. A wasu lokutan hakan kan faru da wasu, su ga suna dariya a cikin mafarkinsu sakamakon suna ganin wata abun farin ciki da suka riska a cikin baccinsu, wadda hakan yakan haifar da wasu matsaloli ko suke nuni da faruwan wasu matsaloli a cikin sha'anin rayuwan mai mafarki. Idan mutum ya ga yana dariya a cikin baccinsa, wannan yana nuni da mai wannan mafarki zai haɗu da kishiyan dariya. Ina ganin idan mutum ya ga ya yi dariya aka ce zai haɗu da kishiyan hakan, to shi ma ya san sauran, ma'ana zai ga ɓacin rai, kishiyan dariya ɓacin rai ko baƙin ciki ko shiga wata damuwa. Idan mutum ya gan shi yana dariya a mafarki, zai shiga cikin wata matsala ta rayuwa. ‘Yan uwa, ku bibiye mu a koda yaushe, ku yi subscribing channel ba don komai ba, mukan saukar da wasu ilmomi na musamman wanda za ku ƙaru da shi a wannan channel. Da har kuka yi subscribing, ta nan ne za ku samu damar samun dukkanin wasu karatuttuka da ilmomi da muke da shi, wanda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ba mu iko za mu sanar da ku don kuma ku amfana da wannan karatu. Ku yi liking bidiyo, ta nan ne zai ba mu ƙarfin gwiwan tabbatar mana da cewa lallai kuna jin daɗin karatuttuka da muke baku dangane da mafarki. Don haka ku biyo mu sannu a hankali, akwai manya-manyan sirruka da addu'o'i wanda za a yi amfani da su a samu sauƙin gudanar da rayuwa. Amma hakan zai same ku ne ta hanyar yin subscribing channel ɗin nan, ta nan ne za a sanar da ku a yayin da kuka taɓa ƙararrawa, zai bayyana muku duk lokacin da wata ilimi ta musamman ya sauko, ku same shi kuma ku amfana da shi cikin sauƙi. Addu'o'i da sirruka da muke badawa a wannan channel mai albarka, wadda aka jarraba su ne, aka tabbatar da ayyukansu da ingancinsu, shi yasa muka lashi takobin taimaka ma sauran 'yan uwa su ƙaru da shi.